To, salamu alaikum. A Malam, ya sunanka?
Usman Adam.
So nan ga mu a wannan gari, a ya ma sunan wannan garin?
Sabon Garin Maiwa.
To gashi a Honorable Aminu Sa'adu Ungogo yana gudanar da ginin wannan makaranta. Kuma na ga kai ɗan garin nan ne, kuma na ga da kai ake wannan aiki. Me za ka iya cewa?
Ni dai fata na a wannan aiki da ake yi, wannan aiki ne wanda aka same shi na ci gaba. Sannan kuma an taimaka domin a ga ilimi ya daɗa wadata sosai. Sannan kuma wannan godiya ce da kowa zai yi a cikin ransa, saboda wannan abun farin ciki ne, an samu ci gaba sosai.
To daga lokacin da aka ayyana za a yi wannan aiki, a kafin a zo aka fara shi, ka ji a zuciyarka cewa kamar abin ba zai yiwu ba?
A'a, ko kaɗan, tunda aka ce za a yi, insha Allahu dama da taimakon Allah kuma aiki, wannan aiki zai yi sosai, mun yi farin ciki da haka.
To idan ban manta ba, a garin nan dai kwanaki can ma baya Aminu Sa'adu na ya taɓa bada naira 500,000 da wajen 30 aka gyara a sola ta wadda take bada ruwa a primary. A wannan lokacin me za ka iya cewa?
To a wannan lokacin ma fatan godiya ne, saboda da inda aka ce al'umma suke, su kansu shugabannin dama al'umma shine lissafin su.
So yanzu gashi dai wannan gini daga ran da aka fara shi yau ina jin ko sati ba a yi ba, gashi har ya kusa kaiwa lanta. Yaya kake ganin yanayin da za a ƙarasa ginin? Kana ganin za a iya ƙarasa shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko kuwa dai kana ganin zai tsaya ne?
Sosai mako wannan aiki zai ƙarasu da wuri, tunda aikin duka ba a daɗe da fara shi ba, aikin kuma yana tafiya sosai ta ya kamata.
To yaya alaƙa ku take da ɗan kwangilar da ya zo? A ba dai wata matsala ko da akwai matsala da kuke fuskanta?
A ko kaɗan wallahi babu matsala, iya adalci, ana yin abu yacce ya kamata sosai, shi ma kuma ya san aikinsa akan yacce yake.
To a ƙarshe wani abu za ka iya faɗa a madadin al'umma wannan gari ga baki ɗaya, musamman da aka kawo wannan makaranta wannan gari, kuma wani fata za ka yi wa ɗan majalisa na ganin cewa an kuma kawo ire-iren wannan aiki a wannan gari naku?
To fata na dai shi dai fatan alkhairi na gari, sannan kuma idan aka ce za a fito za a zaɓi shugabanni, to a fito kwanmu da kwarkwatanmu, kowa ya fito nuna farin cikinsa akan haka. Sannan kuma she godiya, tunda harka ta ilimi dama ita ce gaba ɗaya ja gaba a ƙasa ma gaba ɗaya ko kuma yanki duka. In dai mutum aka ce kuna da makarantu wanda za ku inda zuwa kuna samun ilimi, to kowa zai farin ciki da haka sosai.
To, alhamdulillahi, wannan makaranta ce a da muka zo a garin Kera Sabon Gari, za mu iya cewa da Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, ɗaya ce daga cikin makarantu kusan biyar da yake yi a wannan ƙaramar hukuma. Akwai wata a mazaɓar Ungogo a garin Daurawa. A wasu guraren an kai musu transformer, wasu kuma da akwai dai abubuwa na alkhairi da yawa da ake yi a sauran mazaɓu, wanda nan gaba za mu je mu dinga ɗauko muku ɗaya bayan ɗaya. A wannan bidiyon iya na wannan gari muka zo muka ɗauko ku a Sabon Gari domin a nuna muku ku ga zahirin yadda ake gudanar da wannan aiki. Insha Allahu na gaba za mu je garin Daurawa da ke mazaɓar Ungogo, su ma mu je mu ɗauko mu nuna muku yadda ake gudanar da wannan abun, saboda wasu suna cewa ƙarya ne ba a gudanar da wannan aiki kamar yadda muka faɗa. To insha Allahu za mu dinga kawo muku zahiri kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Nan ma'aikatan ne ga su ɗaya bayan ɗaya ana ci gaba da wannan aiki, kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan aiki domin nuna ingancinsa da kuma yadda al'ummar wannan gari suke jin daɗin wannan aiki. Na gode, assalamu alaikum. Sunana Honorable Musayyib Kawu Ungogo. A huta lafiya.